الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Asabar 29 ga watan Rajab a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan biyu a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 206. In ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen babu isbatil qisasi fil asnani wa ma fi ma'anaha. Da haka za mu tashi babun ma yubahu bihi damul muslimi. Haka ne? Mala ya ce babun, wannan babi kenan, ma yubahu bihi damul muslim, abin da ake halatta jinin musulmi da shi. Ma'ana abin da idan musulmi ya aikata shi to jininsa ya halatta. Domin in ba haka ba, jinin musulmi yana da alfarma, yana da ƙima, Allah bai yadda ba a taɓa, bai yadda ba a zubar. To amma akwai wasu abubuwa da ka iya halatta a taɓa jinin musulmi, kuma wa zai taɓa? Hukuma, ba wai ɗaiɗaikun mutane ba, domin a musulunci babu ɗaukan doka a hannu. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1091, hadisu Abdullahi ibn Mas'udin, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yahillu damu mri'in muslim, jinin mutum musulmi baya halatta. To waye mutum musulmi? Yashhadu an la ilaha illallah, shine mai shaidawa babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Domin wannan shine musuluncin, ba yare ba ne, ba gari ba ne. Kaga da yawan gama garin mutane jahilai suna ɗauka musulunci yare ne, musulunci gari ne. Shi yasa yanzu wani da zaka ce ga wani Bahaushe ba musulmi ba, sai ya ce maka kai zai yi a samu Bahaushe ba musulmi ba, shi ya ɗauka musuluncin ƙabila ce. Ba na taɓa baku labarin wani ɗan uwa musulmi baya jin Hausa, shi ba Bahaushe ba ne. Ya zo wani masallaci a unguwa zai yi roƙo, yana cikin halin buƙata, da ya tashi bayan an idar da sallah sai ya yi da turanci. To an yi sa'a ladan ya iya turanci. To da aka gama sai ladan ya tashi ya fassara, sai ya ce jama'a, wannan ɗan uwanmu ne musulmi, yana cikin halin buƙata, a taimaka masa. Sai wani dattijo irin dattawan nan da suke zama a sahun gaba sai ya ce musulmi kuma baya jin Hausa, rabu da shi. Shi ya ɗauka dole duk musulmi ya ji Hausa. Wannan ba daidai ba ne ba. Kamar yadda sau da dama za ka ga wasu daga cikinmu suna aikata aikin kafirci, amma sai mu rinka ganin nasu ba matsala ba ne, sai wanda ba mu ba ƙabilu sun yi sai a ɗauki mataki a kansu. Yanzu abin da 'yan faira suke na zagin Allah, da wani wanda ba Bahaushe ba ne zai yi, da yanzu an afka masa. Me yasa muka ƙyale su? Ai saboda su Hausawa ne, ai su a cikin gari suke. Amma arna ne, da su da arnan Sabon Gari duk ɗaya ne fa, sun ma fi su. Domin akwai kalaman da arnan Sabon Gari ba sa gaya wa Allah, su suna faɗa. Allah ya kiyaye. To da haka dai shi musulunci bai da yare, bai da gari, bai da ƙabila. Duk wanda ya shaida babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shine musulmi. Al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'tiya az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahijja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Qala sadaqta. Haka mala'ika Jibril ya tambayi annabi, manzo Allah ya ce masa ga musulunci, shi musulunci shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne, tsaye da sallah, ba da zakka, azumin watan Ramadan, aikin haji. Sai ya ce kayi gaskiya, ba ragi ba daɗi. Wannan ne kuma yake bambanta tsakanin Ahlus sunna da wani. Duk wanda ba Ahlus sunna ba zaka samu cikin waɗannan rukunnan biyar ya ƙara, ya ƙara.
Ko ka yadda da waɗannan, shi a wajensa har yanzu kai ba musulmi ba ne, sai ka yadda da shehun ɗariƙarsa, sai ka yadda da ɗariƙarsa. In ɗan shi'a ne, sai ya kafa maka wasu sharuɗa na shi'a, sai ka yadda da kaza kuma ka yadda da kaza, sannan ka zama musulmi. Amma Ahlus sunna ne babu ragi babu daɗi. In dai ka yadda da waɗannan sharuɗan guda biyar wanda su annabi ya sa, su Allah ya aiko shi da su, ka zama musulmi. An gane ko? Da haka manzo Allah ya ce yashhadu alla ilaha illallah, in dai shine kai mai shaidawa da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullahi, kuma ya yadda da ni manzan Allah ne. Wannan shine ma'anar musulmi wanda jininsa bai halatta a taɓa ba, illa bi ihda salasin, sai dai in ya aikata ɗayan abubuwa uku. Ma'ana ko da kana shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ka yadda annabi Muhammadu manzan Allah ne, kana sallah, ka yadda da zakka in kana da halin yi kana yi, ka je aikin haji, kana azumin Ramadana, ko ka yadda da waɗannan, in ka aikata ɗayan abubuwan nan guda uku to ana iya taɓa jininka. Wani zai iya cewa kai wannan wani irin abu ne, bari ka ji abubuwan. Ko ba aya ba hadisi, a kyakkyawan hankali, lafiyayyen hankali, in an gaya maka ka san wanda ya wannan bai kamata a ƙyale shi ba. Abu na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nafsu bin nafsi, wanda ya taɓa ran wani a taɓa nasa. Ga wannan shine cikakken adalci. Ko ba aya ba hadisi, a lafiyayyen hankali ya cancanta wanda ya kashe wani shi ma a yi ne a kashe shi, saboda rai bai fi rai ba. Ko a wajen maguzawa wanda ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da manzo Allah ba, in dai suna aiki da lafiyayyen hankali, zaka ga in mutum ya kisa kashe shi ake yi. To ballantana shari'a ta Allah, shari'a ta adalci wacce ta dace da hankali da sanin ya kamata, duk wanda ya taɓa ran wani a taɓa nasa. Wannan nassi ne na Qur'ani, hadisi kawai jaddadawa yake yi. Wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. An gane ko? Da haka nafs ba tafi nafsu ba, duk wanda ya taɓa ran wani za a taɓa nasa. To sannan wannan yake nuna maka cewa idan mutum ya ce ya zama musulmi, ya yarda da rukunnan musulunci guda biyar, hakan ba yana mai da shi ya ci dubu sai ceto ba ne. Saɓanin kiristoci wanda sau da dama muna faɗa, su a addinin kiristanci da ka zama kirista to komai ma ka iya yi. An gane ko? Ba ina nufin harta kisan kai ba, amma da yawa daga cikin laifuffuka zaka ga malaman su ne ma suke yi, daga nan mabiyan suke kwaikwayo. To amma saɓanin mu a musulunci, dan ka ce ka shiga musulunci ko kai musulmi ne, wannan baya baka lasisin ka taka doka da oda, baya baka lasisin kai duk abin da kaga dama, baya baka garantin cewa zaka shiga aljanna sai in ka kiyaye dokoki. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Dan ka ce Ubangiji na Allah kadai da sauran aiki, sai kuma ka tsaya ka kiyaye abin da ka faɗa. Kamar yadda manzo Allah ya ce qul amantu billahi thumma istaqim, ka ce ka yi imani da Allah sannan kuma ka tsaya ka kula da sharuɗa da ƙa'idoji da dokoki. Domin mutum yana iya faɗar kalmar shahada ya zama da baki kawai ya faɗe ta bata kai zuci ba, da baki kawai ya faɗe ta bai cika sharuɗanta ba, ta haka ba za ta yi masa aiki ba. Ya faɗi kalmar shahada amma kuma ya aikata wani abin da ya warware ta, da sauran rina a kaba. Ya faɗi kalmar shahada amma ita kawai ya faɗa, aiki da sauran sharuɗa da dokoki na musulunci baya yi, har yanzu bai zama musulmi ba. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim yaquluna bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum. Da haka dole ne bayan ka ce ka yi imani da Allah, ka yadda annabi Muhammadu manzon Allah ne, ka kiyaye dukkan sharuɗan musulunci, to kuma ka kiyaye doka da oda, sai ka zauna lafiya. In ka je ka kashe wani, to za a kashe ka. Kisan da za a yi maka na ta'addanci ne, na kisasi ne, ba kisan kafirci ba ne ba. Mun gane akwai bambanci tsakanin kisa na kafirci da kisa na haddi. Idan aka kashe mutum ya rabu, To amma idan mutum musulmi ya aikata wani laifi, ba kafirci ba, ba fita daga musuluncin ba, kamar ya kashe wani, to za a kashe shi, amma kisan nan na haddi ne ba na kafirci ba. Abinda ake nufi da kisan haddi, bayan an kashe shi kuma za a zo a yi masa wankan gawa, za a yi masa sallah, za a je a binne shi a makabartar musulmi, kuma za a yi masa addu'a Allah ya ji kansa. Laifin da ya shi da Allah ne can. Da haka akwai bambanci. Duk biyun gashi kashe su za a yi, amma hukunce-hukuncen da za su biyo baya su suke bambantawa. Wanda ya ridda za a kashe shi, amma kisan kafirci, wa'yancan ka'idojin da na faɗa na farko da su za a yi aiki. Ba za a yi masa sallah ba, ba za a yi masa wanka ba, ba za a binne shi a makabartar musulmi ba, ba za a ci gadonsa ba, ba za a ce Allah ya ji kansa ba, saboda ai shi ya bar musuluncin. Amma wanda aka kashe shi sakamakon ya taka wata doka wacce bata fitar da shi daga musuluncin ba, faɗan daba aka yi sai ya kashe wani, a musulunci za a kashe shi, amma kuma an kashe shi za a wanke shi, liman ya zo ya sallace shi, kuma za a ce Allah ya ji kansa, za a yi wa iyayensa jaje, in an tuna da shi za a yi masa addu'a, matansa za su yi masa takaba, ‘ya'yansa za su ci gadon ubansu, tunda ba kisan kafirci aka yi masa ba, kisan haddi ne. An gane ko? Wannan shine annafsu bin nafsi. Sannan wace rai ce in musulmi ya kashe ake kashe shi? Ran musulmi ɗan uwansa fa, banda kafiri. Shi kafiri idan musulmi ya kashe shi sakamakon wani kuskure da ya faru, sai dai a biya diya, amma ba za a kashe musulmi ba, saboda kimar rawukan ba ɗaya ba ne. Yana daga cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito, hadisin Sayyidina Ali, ya ce annabi ya gaya mana wa Allah yuqtala muslimun bi kafirin, musulmi ba a kashe shi dan ya kashe kafiri, saboda kimar jinin ba ɗaya ba ne. Amma musulmi in ya kashe musulmi, kimar jinin su ɗaya ne, ko da ɗayan shugaban ƙasa ne, ɗayan kuma mafi kaskancin mutane ne, in dai duk sunansu musulmi, darajar jinin ɗaya ce. Almuslimuna tatakafa'u dima'uhum, musulmi da musulmi jinin su daidai da daidai yake. Ba a cewa to ai wannan shugaban ƙasa ne, wancan kuma talaka ne a ƙauye, a'a wannan ɗan majalisa ne, wancan kuma ɗan jagaliya ne. In dai sunansu musulmi, duk musulmi ne, jininsu ɗaya ne. Da haka ayar annafsu bin nafsi tana nufin musulmi da musulmi. Annafsu bin nafsi a wannan hadisin shi ma yana nufin musulmi da musulmi, sawa'an wannan namiji ne, waccan mace ce, sawa'an wannan babban mutum ne, wannan yaro ne, in dai sunansu musulmi, jininsu me daidai da daidai. Almuslimuna tatakafa'u dima'uhum. Wasayyibu zani, da mutumin da ya taɓa aure, namiji ko mace, kuma sai ya yi zina. Kalma as-sayyib ana faɗarsa ga namiji ko mace, an gane ko? Imra'atun sayyibun, rajulun ma sayyibun. Abinda kalmar sayyib take nufi shine mutumin da ya taɓa aure kuma aka tare, sannan kuma daga baya ya zo ya zina. Ko da lokacin da ya zinan bai da matar, amma dai a tarihin rayuwarsa ya taɓa aure, ya tare da mace. To amma da za a ɗaura auren ba a kai ga tarewa ba, sai auren ya lalace, to har yanzu saurayi ne, hukuncinsa in yayi zina ba kisa ba ne, bulala ce. An gane ko? Da haka akwai bambanci tsakanin wanda ya yi aure ya tare da mace ya zo ya yi zina, da wanda bai yi auren ba ko ya yi auren ba su tare ba ya yi zina. A musulunci akwai bambanci. Wancan za a yi masa bulala 100 da shi da matar, in ita ma hakan ne, bata taɓa aure ba ko ta yi ba a tare da ita ba, kaga wannan aure bai amsa sunan aure ba. To haka nan wannan saurayi ya taɓa aure ko da yanzu ba matar, ko ta taɓa aure ko da yanzu ba ta da auren, sai suka yi zina, to hukuncin kisa ne. Shine abin da ake kira da rajamu. Ana kashe mutum ta hanyar jefe shi da dutse, jefe shi da dutse. An gane ko? Kisan ba wai sare kai ake da takobi ba, kewaye mutum ake a yi masa ƙawanya, a ɗauki dutse a yi ta jifansa da haka har sai ya mutu. Wasu malaman suka ce a'a, rami za a yi a haƙa a sa shi iya ƙugunsa, iya kunkuminsa, sai a tsaya daga nesa ana ta jifansa da haka har sai ya mutu. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce ba za a turke shi ba, ba za a ɗaure shi ba, haka za a yi ta binsa ana jifansa, ana bin jifansa da haka har sai ya mutu, har sai ya mutu. Kuma wannan ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi wa Ma'iz, an yi wa Ma'iz. Rajamu ya tabbata da nassun Qur'ani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wallati yatina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti Hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Ubangiji ya ce wallati, wa'annan wa'anda mata, ya atina alfahishata, suke zai kewa alfasha, min nisa'ikum, daga matanku. Ma'ana macen da za ta yi zina alhalin tana da aure. A matakin farko sai Allah ya ce fa'azuhuma, ku cutar da su. Al'aziyya, cutarwa da ake nufi a nan, malamai shine suka ce a kunyata su, a fallasa su, a yi musu terere da bankaɗa. Irin abin da ake yi a kasuwar kawai idan mutum ya yi sata, sai a ɗauro shi da igiya kamar ta ‘yan tashe, a ɗoro masa abin da ya sata ɗin, ana bi da shi rumfa-rumfa ta kasuwa, yara suna bi, wa sunanka, wane, me ka sata, kaza, yana ta faɗa, duk a kunyata shi sai a je a sake shi. To haka da aka ce ai wa mazinata, idan mace ta yi zina a kunyata ta. Malamai suka ce shine a ɗauke ta a ɗoro akan jaki, a shafa mata gawayi a fuska kamar wacce za a yi tashe da ita, ana bi ana kewaya da ita, an san wance ta yi kaza kenan. In an gama haka Allah ya ce ku sake ta. Wannan a matakin farko kenan, fa'azuhuma. Fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma. Idan suka tuba suka daina, shikenan a fita hanyar su, su koma rayuwa common normal kamar yadda kowa yake rayuwa. Amma ba da sharaɗin in an kafa shaidu guda huɗu, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti. Idan shaidu suka yadda cewa duk sun gani lokacin da aka yi zina, bayan an kunyata ta, to ai mata kulle a gida, a daina barin ta fita. Da haka hatta ya tawaffahunna al-mautu, hatta mutu, hatta mutu, ai mata daurin talala a gida, a hana ta fita, daga nan hatta mutu. To sai Allah ya ce aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah zai kawo wani hukuncin. To cewa aw yaj'al Allahu lahunna sabila din shine hukuncin rajamu. Yanzu ba kulle ake musu ba. Idan mace ta taba aure ta yi zina, namiji ya taba aure ya zina, magana kulle da kunyatawa bata taso ba. Abinda ake shine aje a jefe su. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qad ja'ala Allahu lahunna sabilan, to ga mafitar Allah ya kawo. Albikru bil bikri jildu mi'a, saurayi da budurwa an sun yi zina bulala 100 ce. Wasayyibu bisayyibi arrajum, bazawari da bazawara an sun yi zina jefe su ake yi. Khuzu anni, khuzu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Manzo Allah ya ce ku zo ku karɓa daga gare ni, ku zo ku karɓa daga gare ni, ga abin da Allah ya ce zai kawo din ya kawo na mafita. Domin daman wancan hukuncin in ka fahimci ayar ya nuna tamfurare ne, ba tabbatacce ba ne. Domin Allah ya ce hatta ya tawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Ku tsare su a gida ba fita har su mutu, ko kuma zuwa lokacin da Allah zai kawo wata mafita. To sai gashi Allah ya kawo mafitar. Da haka malamai suka ce rajamu tabbatacce ne da nassin Alqur'ani na wannan aya cikin suratul Nisa'i. To shi kuwa bulala wannan sananne ne a cikin ayar Isra'i ko azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin, cikin suratul Nur kai ko fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Da haka dai as-sayyibu zani, abu na biyu da mutum yake yi jininsa ya halatta ko da shi musulmi ne, ya zama yana da aure ko ya taɓa yin aure, ya tare da mace da aure halal, kuma daga baya ya zo ya zina, ko suna tare da matar ko ba sa tare da ita. Abu na uku, wal mariqu min ad-dini, sai wanda ya fita daga addini, at-tariku jama'a, at-tariku lil jama'a, ko tarikul jama'a, ma at-tariku lil jama'a ne, wanda ya fita daga cikin jama'ar musulmi ta hanyar ridda, ta hanyar barin musulunci, ta hanyar yin inkarin wani abu da dole ne a yadda da shi a musulunci. Kamar misali mutum ya ce shi yanzu bai yadda sallah dole ba ce, to yayi ridda. An gane ko? Kuma mun sha faɗa za mu nanata, sau da dama waɗanda suke ƙoƙarin su yi wa Allah gyara da ƙwaƙwalansu, mustashriqun, orientalist, tsageru cikin wanda suke jingina kansu zuwa ga musulunci, fitsararru, wanda suna ganin wai da ƙwaƙwalwarsu za su iya gano daidai, sukan yi inkarin wannan hadisin su ce a'a, to ya musuluncin da an ce asalin shigarsa ba dole ba ne, kuma in ka fita a ce a kashe ka, wai kamar an yi tufka da warwara.
Tunda aya ta ce la ikraha fid din, ba tilas a addini. To amma ya kuma mutumin da ya canja ra'ayi da yana ciki ya ce zai fita, kuma sai a ce za a kashe shi? To na farko dai kaga wannan tsageranci ne ga Allah. In ka san girman Allah ba za ka yi masa haka ba. Yanzu ɗan da ka haifa ne sai ka ce ayi kaza, an jima sai ka ce ayi kaza, sai ce a baba ya za ka ce haka? Yayi daidai? Bai kai ya gaya maka haka ba, ka wuce haka. Walillahi almasalul a'la. To Allah kuma sama yake da kowa, ya fi ƙarfin ya ce ayi ka ce masa a'a ko dan me ko ya akai. Bisa ga ka'idar la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Shi Allah in yi abu ba a tambayarsa, ya fi ƙarfin tambaya, bin sa kawai ake yi. Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Allah abin da ya ga dama yake yi, kuma duk abin da ya ka'ida hikima ce, ka'idar ilimi ne. Amma gazawarka da rashin tunaninka na ɗan adam yasa ba za ka iya gano komai na Allah ba. In ya so ka gane sai ya gaya maka, in bai so ya gane ba ka gane ba sai ya bautar da kai da isar da yake da ita a kanka. Kawai yi kaza, ba eh ba a'a. Kamar kai ne yau a gidanka kawai ka tashi ka ce yau kunu za a yi. Haba mai gida, na ce kunu za a yi. Akwai wanda ya sai ce dan akwai wanda ya isa a gidanka ya ce sai ga abin da za a yi. To mallakar fa da muke wa gidajenmu da matanmu da 'ya'yanmu da kuɗin aljihunmu bai fa kai mallakar da Allah yake da ita akan mu ba fa. Kuɗinka baka aka yi aro ne, matarka ba kai ka halicce ta ba, haɗa ku aka yi ku zauna aka ce ta bi ka dan zaman ya muku daɗi. ‘Ya'yanka ba halittar su kai ba, baka su aro aka yi, yadda ka zo duniya aka halicce ka haka aka halicce su. To amma Allah ya baka sai da isa a kansu. To shi ku Allah duk abin da ka gani a duniya mallakarsa ne, shi ya samar da shi daga babu, kuma in ya ga dama sai batar da kayansa. Yanzu kai kwa ɗanka duk da kai ka haife shi, in ka kashe shi hukuma za ta yi hukunci a kanka, ko ba haka ba? Matarka duk da matarka ce, in ka zalunce ta za ta iya kai ka ƙara, kuma hukuma za ta yi hukunci a kanka. Amma yadda za ka gane cewa shi Allah shi ne ɗungurungun, shi ne mai komai mai kowa, in ya taɓa ka ba wanda ya isa ka kai masa ƙara. Shi yasa Allah ya ce da Kiristoci, idan na kashe Isa na kashe uwarsa Maryam, wa isa ya ce min dan me? Wannan yake nuna maka cikan mallaka da isa. Qul fa man yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masiha ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Idan duk duniyar Allah ya shafe ta ya rufe ta yau, wa zai ce masa sai ka buɗe? Kayansa ce, kayansa ce. In yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. To na farko tukuna, duk wanda za a ce Allah ya ce annabi ya ce ya ce shi ya ce, to bai san da wa yake magana ba. In ma yana ganin shi mai hankali ne, to ya sani mahaukaci ne shi, bai gane da wa yake magana ba tukuna. In baka san abu ba, iliminka bai kai ka gane ba, dawo wajen malamai sai su ganar da kai. Me yasa wanda bai shiga musulunci ba aka ce ba tilas, wanda kuma ya shiga ya fita aka ce a kashe shi? Sai ka tambayi malamai, fasalu ahlaz zikri in kuntum. Wanda bai shiga musulunci ba, ai bai san kimar Allah ba, bai san kimar musuluncin ba, shi yasa bai shiga ba, ko ba haka ba? To wannan ba da tilas zaka shigar da shi ba, domin shi addini baka tilasta wa mutum. In ka tilasta masa ya zama dan kai yake, to ranar da babu kai ba zai ba. Daman ba dan kai ba, dan kowa yake ba, dan kai yake. An fi so mutum ya shiga addini da gamsuwa da imani. To a nan ko a gaban wane ko ba a gaban wane ba zai yi addinin, saboda yaddarsa ce, gamsuwarsa ce. To amma yanzu mutumin da ya shigo addini ya san kimar Allah, ya san kimar manzo Allah, ya san kimar musulunci, sai ya ce na fasa. Ai kaga wannan wula, to yanzu me ka fasa tukuna? Allah da aka ce ɗaya ne, yanzu baka yadda ɗayan ba ne? Annabin da aka ce annabi ne, yanzu baka yadda annabi ba ne? To yanzu wanda ya haka ya cancanta ya rayu? Malamai suka ce kashe shi gata aka yi masa, domin ya ci gaba da rayuwa yana sabo, gwanda a ce bai shiga musuluncin ba. Bahaushe ya ce ga baƙo rashin sani, ga ɗan gari ganganci. Wanda ya san gaskiya ya take ta, laifinsa ya fi yawa a wajen Allah, amma wanda bai santa ba da sauƙi sauƙi, wai kibiya a ido. Shi yasa za ku ga kafirai Allah ya ce ba zan yafe musu ba, saboda me? Zalika bi annahum amanu thumma kafaru faqtubi ala qulubihim fa hum la yafqahun. Haka Allah ya ce inna afu an ta'ifatin minhum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Innal ladhina Amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdihim sabila. Waɗanda sun riga sun yi imani sai suka fita, suka sake dawo, suka fita. A wannan wasa ne. Ubangiji ya ce duk yalwar rahama ta ba zan ji kan irin wannan ba. Wannan shine. Akwai rayuwar da mutuwa ta fita daga ciki, rayuwar wanda ya ridda da ya rayu wanda ya mutu, mutuwar gata ce a gare shi, domin yana ƙara gaba ne yana daɗa zurma kansa a bala'i, yana ƙara gaba ne yana daɗa zurma kansa a bala'i. To in an kashe shi an rage masa nauyi, an taƙaita masa wannan musibar. To wannan ta fuskar tsakanin bawa da Allah kenan. To sannan malamai suka ce hikima ta biyu, wanda ya shiga in ya fita aka ce a kashe shi, saboda da yawan mutane idan an bar wannan ƙofar a buɗe na su shigo su yi leƙen asiri su fita, to sanadiyar fitar su za a rinka rasa rayuwar mutane da yawa. Yanzu wani kafiri in yana so ya kashe musulmai da yawa, sai ya zo garin musulmai sai ya ce na musulunta, sai a sake da shi, sai ya gagga asiran musulmai da yadda za a yi a shigo musu, da yadda za a yi ai kaza ai kaza, sai kuma ya ce ya yi ridda, sai ya koma garinsu, sai a ƙyale shi. To wannan labarin da ya ɗauka ya tafi da shi zai zo a kashe mutane da yawa da shi. Yanzu mutumin da zai kashe mutane da yawa sai a bar shi sai ya kashe sannan a kashe shi. Wannan ko a shari'ar mahaukata wannan bai dace ba. Ɓarawo ne ya shigo gidanka da adda, sai ka ce bari tukuna sai na ga me zai yi. Kuma kai ka san me zai yi nan, me zai yi shine ya sara ma, to sai ya sara ma sannan ka kama shi. In kai haka a cikin mahaukata kai waye kai? Alaramman mahaukata kenan, in akwai alarammomi a cikin mahaukata. Allah ya kiyaye. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mariqu min ad-dini at-tariku lil jama'a, da wanda ya fita ya bar addini ya bar jama'ar musulmai. To daga nan aka samo sunan Ahlus sunna wal jama'a. Sau da dama manzo Allah zaka ga yana kiran sahabbai da jama'a, jama'a. Da haka jama'a, in ka ji an ce jama'a a yaren musulunci, ana nufin tawagar waɗanda suka yadda da Allah da manzansa a bisa ga fahimtar sahabbai. Shine ma'anar Ahlus sunna wal jama'a, alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma. Daga nan aka sab, domin ko Qur'ani ka ja ka fassara, fassara har yanzu bata zama daidai ba sai ta dace da hadisi, ta dace da maganganun sahabbai. Amma ka zo ka yi Qur'ani fassara kai tsaye, fassara Kala Kato, fassara balla ruga, wannan baya nuna cewa shine zahiri. Zaka ji ya ce to shi ma ai aya ja. Eh, har ne ma yana jan aya. Ba ganin kiristoci irin ƴan mushan ɗin nan sai su zo wai saboda tsabar rashin kunya wai da Qur'ani za su kafa musulmi hujja. Qur'anin da aka gina shi akan tauhidi sai zo ya ce wai Qur'ani ne ma ya ce ai shirka. Ai Qur'ani ne ya ce inna nahnu, mu ne nan. Ashe Allah ba ɗaya ba ne. Mu ne nan. Inna anzalnahu, mu muka saukar da shi. Yace ai inda ɗaya ne sai ya ce ana anzaltuhu. Amma tunda ya ce inna, mu ne, nahnu nan, muna da yawa kenan. Yanzu kaga in kai jahili ne zai ka ɗauka wannan Qur'ani fa ya ja. Ya masa fasarar murɗa zura. Cikakken ɗan arubta kenan. To haka zaka ga ƴan son zuciya, ƴan bid'a, kowa sai ya ja aya sai ya ce wai bid'arsa take karewa. Dan ɗariƙa ya ce wa Allah wistaqamu ala ɗariƙati, wai ɗariƙa ake nufi. Wannan fasarar murɗa zura ce, fasarar arubta ce wannan. Wai Qur'ani ma ya hana izala, wala yazaluna muktalifina. Kaga wannan fasarar murɗa zura ce. Ko ɗan shi'a ya ce innal ladhina wa inna min shi'atihi la Ibrahim, wai Ibrahim ma ɗan shi'a ne. Wannan fasarar murɗa zura ce. Ba mu'tazili ya ce Qur'ani ma ya ce ai mu'tazilanci, wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi. Kaga wannan fassara ce ta murɗa zura. Idan mutum ya ja aya sai ka ce wata fassara annabi ya wa ayar. Ka san dai shi aka saukarwa, kuma shi Allah ya ce litubayyana lin-nasi, kai bayani. Shin annabi yayi bayanin ko bai ba? Ba zai yi Allah ya ce yayi bai ba. Yayi, to kawo mana bayanin annabi akan wannan ayar. Da annabin yayi bayani su waye wa? Sahabbai. To su kuma ya suka yi aiki da shi? Domin su ma Allah ya yi musu shaida sun bi annabi. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un Nura allazi unzila ma'ahu. Sun yi imani da shi, sun taimake shi, sun bi hasken da ya zo da shi. To sai a duba a gaya suka yi. To da haka ake gane gaskiya. Qur'ani ya faɗa, hadisi ya fassara, sahabbai sun aikata.
Amma kawai ka zo rana tsaka ka ce zaka fassara Qur'ani da ka, ai ayan maulidi take nufi. Sai ka gaya mana yadda Abubakar ya maulidin sa, nawa ga wata yayi? An gane ko? Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu, ai maulidi ake nufi. To ga yamin Nana Fatima a nawa ga wata ta yi maulidi? Farkon wata ko tsakiya ko na rakiyar wata? Kuma a maulidin ta an yi kewayen gari ko ba a yi ba? Me aka yi, me program ɗin maulidin nata da aka yi? Dan mu ga ya dace da naka. Wannan shi zai nuna haka Allah yake nufi. Amma kawai ka zo ka saci faɗi, kawai ka sha furar ka taima karo, kai ta wasa da Qur'ani kana shiririta, kuma an yi magana a ce wai da ka yake, da ka yake shirme ba? Shi ilimi ko kai da ka ko kakkai da ka, asalinsa dai ina ne? Littafi ne. Idan ka haddato da kyau ka faɗa da kyau, shine ka dace. Amma ka baka haddato ba, baka gane ba, ka zo kai ta shirme kuma a ce da ka kake. To ai wannan hujja ce da take tabbatar da shiririta ma kake. Da wanda zai zo ya karanta maka ba daidai ba, ya haddato ba daidai ba, ba gwanda wanda zai zo ya buɗe ya ja bakin daidai fasara ma daidai ba. To amma saboda rashin ganewa mutane da ba san ma me asalin ilimi ba, mutum yana shirme da ka kuma ana yaba masa, shirme yake kuma da ka. Allah ya sa mu dace. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi fi kitab ad-Diyat, a cikin kitab ad-Diyat, babu qaulillahi ta'ala anna an-nafsa bin-nafsi. Babun, babi kenan, bayanu ismi man sanna al-qatla, bayanin zunubin wanda ya fara koyar da kisan kai a duniya. Kalmar sanna a nan bi ma'ana ibtada'a, ya fara abu. Kalmar sanna tana zuwa da ma'ana biyu, ko ta zo da ma'anar sabuntawa, ko ta zo da ma'anar ƙirƙira. A nan da ma'anar ƙirƙira ta zo, domin kafin wannan abin ya faru a duniya ba a taɓa kisan kai ba, wani bai taɓa mutuwa ba. Gawar farko da aka fara yi a duniya kisan ta'addanci ne sanadiyar mutuwarta. Wannan yasa Allah subhanahu wata'ala ya sanya doka mai tsanani, hukunci mai tsanani akan wannan wanda ya fara koyar da shari. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana, a nan ba ma'anar kirkira ba, jaddada. Duk wanda a musulunci ya tuna wa mutane wani abu mai kyau da da suka manta, kaga ya sabunta musu kenan. Domin idan muka kalli sababu wurudil hadith, abin da yasa annabi ya faɗi maganar, wata rana ne wasu talakawa suka zo daga ƙauye, suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama. Suna cikin mawuyacin hali, da ka gansu ga yunwa nan, ga fatara nan, ga talauci, ga tsaraici, babu kayan kirki. To abu ne mai nauyi a gaban mutum yana baƙonka ka ce na ba shi riga, sai ga ka raina tasa kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai rasa yadda zai yi ya ce a taimakawa mutanen nan, gashi a gaban idan su ne da nauyi ya kalli sahabbai ya ce ku ba su kaya. To kawai wani daga cikin sahabbai irin yadda suke fahimtar annabi sallallahu alaihi wasallama, kawai sai ya gane fuskar annabi tana nuna a taimakawa mutanen nan. Kawai sai ya tashi ya je gida, sai ya ɗebo kaya da abinci ya zo ya jibge musu. Sauran sahabbai suna ganin yayi, kowa ma sai ya tashi ya rinka kawowa. To shine sai manzo Allah ya ji daɗi, sai ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk wanda a musulunci ya sabunta wani aikin alheri da mutane sun sani amma sun manta, falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama. Yana da ladan wannan abin da ladan wanda yayi har Allah ya tashi duniya. Domin idan ka ce a nan kirkira ake nufi, shin babu ayar da ta ce ai sadaka sai daga wannan ranar? Shin sahabbai ba sa sadaka sai daga wannan ranar? To amma a nan tunatarwa ne da sabuntawa, ba kirkira ba. Kuma aya ta riga ta ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. An cika addini. In dai abu ya cika, in an ƙara masa wani baya shiga. Amma in kaga an ƙara ya shiga, to daman bai cika ba. To shi ko Allah ya ce ya cika addini. Cewa ya cika addini ya nuna babu ƙari, an rufe ƙofa. In kwa kace yau za a iya ƙarawa kuma ya shiga, to ka ƙaryata Allah cikin al-yawma akmaltu lakum dinakum. Da haka wannan hadisin ba yana nufin ka zo ka ƙago salati ba, ko ka ƙago wuridi ba, ko ka ƙago zikiri ba, ko ka ƙago wata sallah ba, ba haka ake nufi ba. Ya kamata ka gane a musulunci, a yaren larabci, kalmar sanna da wace ma'ana take zuwa, da wace ma'ana, a nan da wace ta zo, a can da wace ta zo. Da haka a nan ƙirƙira ake nufi, saboda me? Saboda dalilin ƙarinar hali.
A lokacin da wannan abu ya faru a duniya ba a taɓa yin irinsa ba, shine farko. Kaga ya zama ƙirƙira kenan. Domin ƙirƙirarren abu shine wanda ba a taɓa yin ba kafin ka, kai ne ka fara, shine ƙirƙirarre. Amma abin da an yi ka zo ka tuna wa mutane suka yi, yanzu ba kai ka ƙirƙiro ba, tunatarwa ka yi. Ina fata an gane. Wannan shine. Da haka zunubin wanda ya koyar da sharri a cikin al'umma. A nan duk da ana magana ne akan kisan kai, amma abin bai takaita akan kisan kai ba. Wannan zai nuna maka sharrin ka zama kai ne malambawan wajen aikata wani sharri a unguwa. Na sha faɗar wannan. Ya zama kai ka fara koya wani wani sharri, kai ka fara koya masa sata, kai ka fara jansa gidan karuwai, kai ka fara zina da ita, kai ka fara koya wa 'yan unguwarku shan wiwi. Daga wajenka aka koya, daga wajenka samarin unguwarku suka koyi askin banza, daga wajenka samarin unguwarku suka koyi zazzabo da wando. To duk wani sharri da kai ka fara koya wani har Allah ya naɗe ƙasa kana ɗaukar zunubin da nasa da na shi ma wanda zai koyawa. Shine Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Wallahi sai sun ɗauki zunubin su cikakke a gobe kiyama, da zunubin duk wanda suka batar. Sai Allah ya ce tir da wannan zunubi da za su ɗauka wa kansu. To kuma a lokaci guda wannan yake nuna maka alherin ya zama kai ka kawo wani alheri a cikin mutane. Kai ka fara buɗe islamiyya a unguwarku, ka koyar da tajwidi. Kai ka fara haɗa kwamiti na yaƙi da ta'addanci na 'yan unguwa, shaye-shaye da sace-sace. Kai ka fara kaza, kai ka fara yin gidauniyar marayu a yankinku na a taimaki maraya. Kai ka fara kaza, kai ka kawo sunna ƙauyenku. Wannan yana nuna fa ka dasa alheri kuma ladanka zai ta zuwa har abada. Shi yasa ba wanda ya kai annabawa samun lada sai wanda ya ɗauki nauyin yaɗa da'awa. Domin Allah ya ce da annabi, wa inna laka la'ajran ghaira mamnun, kana da ladan da ba zai taɓa yankewa ba a duniya. Domin matuƙar duniya tana nan, matuƙar za a ce la ilaha illallah, matuƙar za a yi sallah, za a yi salati, za a bi iyaye, za a yi gaskiya, to manzo Allah yana da kamashin lada, domin shi ya kawo wannan saƙon. To kai ma inda ka ɗauka ka kai, kai ma ka sa shayarka. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, Ubangiji ya ce suna da ladan da ba zai taɓa ƙarewa ba. Ka koyawa na Fatiha, yanzu shi ma ya je ya koyar, kuma yana sallah da ita. Duk sallar da ya, duk raka'ar da ya ta nafila ko ta farilla, sai an baka lada, domin sai da nafilar ka, sai da Fatiha ka sallar ta tsayu, kuma kai ka koyar da ita. Kaga wannan yake nuna mu zama jakadun alkhairi, kar mu yadda mu zama jakadun me? Sharri. Abinda sau da dama ake kiran mutane ba sa ganewa. Ka yaɗa sharri a cikin al'umma, a je ai ta tayi, sharrin ya zo ya fi ƙarfin ka ma yanzu ba za ka iya dakatarwa ba. Abin nufi ka jefa kanka a bala'i. Yanzu sharrin kana nan kana ana ta ajiye maka shi a aljihun ajiyarka na lahira. In kuma ka yaɗa alkhairi haka haka. To da haka wannan babi abin da zai karantar da mu kenan, babu bayani ismi man sanna alqatla, babin da yake bayani akan zunubin wanda ya fara kisan kai a duniya. Hadisi mai lamba ta 1092, hadisu Abdullahi bin Mas'ud, hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tuqtalu nafsun zulman kiflun min damiha, face dan Annabi Adamu na farkon nan yana da kasan alhaki na jinin da aka zubar. Sawa'an kisan nan a wajen dabanci ne, a'a a wajen kidnapping ne, a'a a wajen faɗan daba ne, a'a a wajen husuma ce ta neman aure, zunubi daidai da wanda ya aika, wanda ya kisan kan, domin shi ya koyar, daga wajensa aka koya, shine founder na kisan kai. Dan Annabi Adamu na farko ana nufin Kabila da ya kashe dan uwansa Habila, wanda ayoyin suratul Ma'ida suka yi bayani, watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Haka ne ko? Fa ba'asa Allahu ghuraban yabhasu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. Qala ya waylata a'jastu an akuna mithla hadha al-ghurabi fa uwari sawata akhi fa asbaha minan nadimin. Allah ya ce min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an. Allah ya ce watlu alaihim, karanta musu naba abnai adama, labarin ƴaƴan adama guda biyu maza, bil haqqi, da gaskiya, ma'ana gaske ne abin ya faru. Iz qarraba qurbanan, lokacin da suka yi ibadatul qarabin. A shari'o'in da suka gabata akwai abin da ake kira da qurban ko shari'atul qarabin, mu yanzu babu shi a cikin mu. Shine duk abin da kai nan take a duniya kake gane Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Idan sallah kai yanzu kana so Allah ya nuna maka ya karɓa ko bai karɓa ba, akwai abin da za ka yi. Shine sai ka ɗauko wani abu na sadaka na sana'arka. Idan kai makiyayi ne ka ɗauko dabba, idan kai mai sai da kaya ne ka saɓo wata riga mai kyau, ko ma mecece sana'arka, ɗauko wani abu daga cikin sana'arka, sai ka zo ka kawo wani waje ka ajiye, sai ka ce Allah ka nuna min wannan ibadar da na yi, in ka karɓa in gani, in baka karɓa ba in gani. To idan kai haka kana tsaye zaka ga wuta ta zo ta cinye abin in an karɓa. Da wuta ta zo ta cinye rigar, to alamar abin da kai ibada kake so a nuna maka ya karɓi ko bai karɓi ba, an karɓa ɗin. Idan rago ka zo ka ajiye, wuta ta zo ta cinye shi, to alama an karɓi ibadar da kai ta hanyar wuta da ta zo ta cinye wannan ragon. To amma idan ka aje abu sai wuta ba ta zo ta ci ba, to alama ce ta Allah bai karɓa ba, ya ban ma kayanka. To su waɗannan ƴaƴan Annabi Adamu malamai suka ce ɗayansu makiyayi ne, ɗayansu kuma manomi ne. To shine dukkaninsu suna yi wa Allah ibada, sai suke so su gane Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Makiyayin sai ya kawo rago lafiyayye, suka ce daman shine mutumin kirkin, Habila kenan. Amma shi kuma manomin sai ya kawo yayi da karmami, a madadin ya kawo hatsi mai kyau sai ya kawo ciyawa da yayi ya aje. To a take sai wuta ta zo sai ta cinye rago, bata cinye yayin ba. Alamar kaga an karɓi na mai rago ba a karɓi na mai noma ba. To wannan ne ya motsa masa kishi, ya dame shi. Ya za a karɓi na ɗan uwansa shi ba a karɓi nasa ba? To shine ya ci alwashi ya ce sai ya kashe shi. Waɗansu malaman suka ce a'a, Annabi Adamu ciki 30 aka haifar masa a duniya. Nana Hawwa'u ciki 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 da ta yi ta haihu 30 ta yi, kuma bata taɓa bari ba. Duk cikin da Hawwa'u ta yi ta haife shi, kuma duk cikin da take yi ‘ya'ya biyu take haifa, namiji da mace, namiji da mace. Kaga kenan in ka haɗa lissafi zaka gane Adamu ‘ya'ya nawa ya haifa? 60. To amma a lokacin duniya babu wani ɗan adam sai su, gida ɗaya ne, a gidan zaka nemi aure, a gidan za a baka tuwo na maina. In ma zance ka zo yi gidanku ka zo, in toshi za a kai gidanku za a kai. To Allah cikin hikimarsa sai ya musu wani tsari, sai ya ce to idan an haifi namiji da mace a wannan cikin su ba za su auri junansu ba, amma namiji da macen na wani cikin to sai a raba shi, wannan namijin ya auri wannan macen, wannan macen ta auri wannan namijin, haka ake yi. To shi ƙabila da aka haife su sai aka haife su da kyakkyawan mace, tana cikin kyawawan ƴaƴan Adamu. Shi kuma Habila tasa da aka haife shi da ita bata kai ta ƙabila kyau ba. To amma a ƙa'ida dole yanzu Habila ya haƙura, Ƙabila ya auri tasa, Ƙabila ya haƙura, Habila ya auri tasa, haka ake haɗin. To shine shi Ƙabila ya tubure ya ce shi tasa zai aura, shi ma wancan ya je auri tasa. Wannan ya saba wa shari'ar da Allah ya ɗora su a kai. To shine aka ce a'a, dolen dole ne ka haƙura, ka bar masa ya auri wancan, kai ma ka auri wannan. To da ya kitife da rigima sai aka ce to ku yi ƙurbani. Ƙurbani shine kowa a sana'arsa ya je ya kai wa Allah wani abu ya ajiye, dan Allah ya nuna shine mai gaskiya ko ba shine mai gaskiya ba. To shi Habila manomi ne, a makiyayi ne, shi kuma Ƙabila manomi ne. To shine kowa sai ya kai nasa, shi wancan ya kai mai kyau saboda ya taki gaskiya, shi kuma wannan ya kai mara kyau saboda daman bai da gaskiya. To sai wuta ta ci mai rago, ta ci ragon mai rago, shi bata ci nasa ba. Suka ce wannan shine asalin dalilin da yasa suka yi haka, kuma daga nan sai kishi ya motsa masa ya ce to sai na kashe ka. To yadda zaka gane cewa Habilan shine mutumin kirki, da ɗan uwansa Kabila ya ce zai kashe shi, malamai suka ce yana da ƙarfin da zai kare kansa, amma sai ce a'a, In ni ka ce za ka kashe ni, ni ba zan kashe ka ba. Ni na fi son ka kashe ni ka ɗau zunubi na ka je ka gamu da Allah. Ka haɗa da naka da nawa duk ka tafi da su. Inni uridu an tabu bi ismi wa ismika. Kuma fatakuna min ashabin nari, ka zama dan wuta. Ashe kaga hatta a shari'ar Annabi Adamu wanda ya kashe wani ba da gaira ba dalili ba, me ba ko masa wuta. To haka a shari'ar mu, wa man qatala wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam, su ma a shari'ar su haka ne, fatakuna min ashabin nari wa zalika jazaa'u zalimi. To dai a ƙarshe shi Ƙabila din haka bai haƙura ba, ya riƙe abin a ransa na sai ya kashe Habil. Aka ce wata rana Habilan yana kwance yana baccin rana, ya sakankance a cikin daji, ashe ɗan uwan yana ta bin sa, yana ta neman inda zai samu damar ya kashe shi. Kawai haka ya je da ya same shi yana bacci, sai ya ɗauko ƙaton dutse ya zo daidai kansa sai ya kwankwatse masa kai. To bayan ya fasa masa kai ya kashe shi, suna nesa da inda ba wanda ya sani. Da ya bar gawar a can ma sai ta riɓe ta lalace ba a sani ba, sai dai ai ta nema a nemi ɗan uwan a rasa. To amma haƙƙin jini bai bar shi ba. Da haka a ƙarshe sai ya ce sai ya nemi inda zai kai gawar ya ɓoye. Sau da dama mutum zai yi kisan kai, amma gawar ce sanadiyar tonon asirinsa. Da ya tsallake ya gudu ya bata shikenan. Wani kila garin ya yi kisan kan sai ya saci agogo, da agogon za a kama shi. Garin ya yi kisan kan sai ya lalubi aljihu, da abin da ya ɗauka aljihun da shi za a kama shi. Shi yasa Bature ya ce no successful crime, babu wani laifi da ake a duniya a iya rufe shi gaba ɗaya. Dole sai ya bar wani abin da in an bi za a iya gano mai laifin, sai dai in ba a zurfafa bincike ba. To shi ma Ƙabila da ya kashe Habila sai ya ɗauki gawar yana ta kirinkiri da ita, yana ta tiritiri da ita, ya rasa ina zai kai gawar. Domin a lokacin ba a taɓa mutuwa ba a duniya, ballantana a sanya ake binne ɗan adam. To Allah cikin rahamarsa, kaga da Allah ya ga dama sai ya bashi ya ta watan gaririya da gawar har gawar ta zama sanadiyar shi ma mutuwarsa. To amma dan Allah ya yi mana gata mu duka, sai Allah ya turo wasu hankaki guda biyu sai suka fara faɗa. Sai hankaka ɗaya ya kashe ɗaya, da ya jeho shi ƙasa bayan ya kashe shi sai ya zo ya sa bakinsa ya haƙa rami, ya haƙa rami. Da ya ga ramin ya yi girman da zai iya jefa ɗan uwansa hankaka, sai ya ja shi da baki ya jefa, ya mayar da ƙasa. Duk shi yana kallo a gefen su yana kallo. Dama Allah ya turo ne dan a koya masa. To shine a ƙarshe ce ya wailata a ajastu an akuna misla hadhal ghurabi. Nayi asara, na taɓe. Shedan ya ziga ni na kashe ɗan uwana, ban gano cewa in na kashe ya zan da gawar ba. Na gaza in gano yadda zan yi da gawan, har da sai da hankaka ya zo ya koya mu. Wannan zai nuna maka da yawa daga cikin ilimin muka da ɗan adam ya samu, Allah ya koyar da shi ne ta hanyar wasu dabbobi. Farkon binne ɗan adam a duniya dabba ce ta koyar, shine hankaka. Da haka a ƙarshe shi ma ya irin abin da hankaka ya haƙa rami, da ramin ya yi zurfi, ya ja ɗan uwansa ya tura, sannan ya mai ya rufe. Inda Allah ya so daga nan ya rufa masa asiri ba wanda zai sani. Amma dan munin aikinsa sai da Allah ya saukar da ayoyi a Ƙur'ani ya tona masa asiri. Bayan abin ya faru da shekaru dubun dubata fa, kuma har yanzu muna karanta ayoyin, yanzu ma gashi mun karanta su. Kuma manzon Allah ya masa tofin alatsi ne, ya ce kuma zunubi yana nan yana bin sa. Da haka manzon Allah ya ce babu wata rai da za a kashe bisa ga zalunci illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun min damiha, face sai dan Annabi Adamu na farko wanda ya fara kisan kai ya ɗauki wani kaso na zunubin wannan rai da aka kashe, ko da bai san da kisan ba, tunda shi ya fara yi, daga gare shi aka koya. Domin ba dan shi ba da ba a san ta'addancin kashe rai ba bisa ga zalunci. An gane ko? Kalmar kiflu shine nasibu. Wa man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu kiflun minha, wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu nasibun minha. Da haka kalmar kiflu da nasibu duk ma'anar su ɗaya ne. Anan aya ta bambanta dan a nuna maka duk ɗaya ne, ko ka ce nasibu ko ka ce kiflu a larabci ɗaya ne. A Qur'ani kuma kasan farko na ayar ya zo da kiflu, na biyu kuma ya zo da me? Nasibu. Duk da wasu malamai suka ce kiflu kaso na zunubi shine kiflu, amma nasibu kaso na lada. Amma dai a larabci akan fassara al-kiflu huwa nasibu, domin Allah ya ce man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha, wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu, waccan hasanatan ko wannan na ta biyu nasibun minha. Suka ce kiflu rabo na alheri ko na sharri, amma nasibu rabo na sharri. Amma dai wallahu alam, kowanne yana iya ɗaukar ma'anar kowanne. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Anbiya'i, babu khalqi Adam, khalqu Adam salawatullahi alaihi wa dhurriyyatuhu, Babin da yake bayani akan yadda aka halicci Annabi Adamu da kuma bayanin zuriyarsa. Babul mujaza bid-dima'i fil akhirah. Babin da yake bayani akan sakayya da Allah zai tsakanin bayi game da sha'anin jini a lahira. Ko ya kushin mutum kai ka fitar masa da jini a lahira sai an muku hisabi. Kuma saboda mahimmancin jini da haɗarin laifin da ya shafi zubar da jini a lahira, da shi Allah zai fara hisabi. Yanzu idan an je lahira, wasu za su je da bashi, wani ya ci kuɗin wani, wani ya masa koyi wani ko wannan, wani ya zagi wani, wani ya wani ƙage da sharri na baki, amma wani kuma ya yanki wani, wani ya kashe wani, wani ya zubar da jinin wani. To farkon hisabin da Allah zai fara tsakanin mutane, maganar jini za a fara. Ina ƴan daba, ina ƴan sara suka, ina ƴan kidnapping, ina bandit, ina ƴan ta'adda, ina haya kilas, to da su za a fara hisabi a ranar lahira. An gabatar da su saboda munin laifinsu, saboda duk wani laifi da za a yi hukunci a kansa na tsakanin bawa da bawa, in ba na jini ba ne, to bai kai na jinin muhimmanci ba, bai kuma kai na jini mai zafi ba. Wanda ya saci kuɗinka da sauƙi akan wanda ya yanke ka, wanda ya gaya ma bakar magana da baki da sauƙi akan wanda ya zubar da jininka. To wanda ya zubar da jini ya fi muni, aikinsa ya fi muni, da shi za a fara. An gane ko? To wannan shine hadisi mai lamba ta 1093, hadisu Abdullahi bin Mas'ud, hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, awwalu ma yuqda bainan nas bid-dima, farkon abin da za a fara hukunci a tsakanin mutane a lahira shine maganar jini. Waye yake bin wani bashin jini, da shi za a fara. An gane ko? To wannan malamai suka ce game da abin da ya shafi haƙƙin mutum da mutum. Ɗan adam kowa zai je lahira da haƙƙi biyu ne a kansa. Akwai haƙƙinka tsakaninka da Allah, akwai kuma haƙƙinka tsakaninka da mutane ƴan uwanka. To haƙƙin tsakaninka da Allah kamar tauhidi, kalmar shahada, sallah, azumi, zakka da sauransu, su waɗannan tsakaninka ne da Allah. Su a wannan za a fara ne da sallah. In dai mutum musulmi ne, to farkon haƙƙin da Allah zai fara bincikarsa shine sallah. Idan aka samu sallar ka ta cika, to duk sauran bincike ba za a yi maka ba. Domin manzo Allah ya ce duk wanda sallarsa ta cika, to in an bincika azumin sa ma za a samu ya cika, in an bincika zakkarsa ma za a samu ta cika, in an bincika bin sa ga iyaye ma za a samu ya cika. Saboda ku kalli muhimmancin sallah, saboda muhimmancin ta ce ita ce kadai ibadar da kullun ake maimaita ta sau 5, raka'a 17 ko baka nafila. Amma aikin haji fa sau ɗaya ake a shekara, duk kuɗinka baka isa kai haji biyu a shekara ba. Azumi duk sanka da Ramadana sau ɗaya ake yin sa a shekara. To sallah da Allah ya sa a yawaita maimaita ta ya nuna muhimmancin ta ya ɗari na sauran. To in dai duk da maimaita sallah da kake kullun sau 5 raka'a 17 baka iya ta ba, to Ramadana ko da zaka yi sau ɗaya ba za ka iya ba. Aikin haji da zaka yi sau ɗaya ba za ka iya ba. To yadda ake gane mutum ya ci maki shine a binciki sallarsa. Da ya iya sallah, da sallar ta cika, sai Allah ya ce ku rufe komai, kar ku bincika komai ma, in kun bincika za ku ga ya cika. To kaga wannan yake nuna mana muhimmancin sallah, mu tsaya mu koye ta, mu tsaya mu iya ta. Kada mu yadda muke yin sallah yadda muka ga iyaye da kakanni kawai suna yi. Lallai mu ɗauki littattafai mu tafi gaban malamai, a buɗe tun daga babin tsarki har zuwa assalamu alaikum, mu san sujada kabali, mu san ba'adi. Fatihan mu da muke yi muna gungun gungun ba mu sani ba, mu je mu samu malami mu karanta masa fatiha ya tabbatar mana da haka take. Wallahi akwai da yawa daga cikin mutanen mu sun yi shekara 60 70 suna sallah, amma wallahi ba sa sallah. Haka manzo Allah ya faɗa, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Duk wanda bai iya fatiha ba, sallarsa ba ta yi, ba ta yi, ba ta yi. Wani zai ce ya za mutum ya sallah ka ce ba ta yi? Annabi ne ya nuna. Wani mutum ya shigo masallaci, Khallad ibn Rafi, musiyu sala, sau uku yayi sallah, annabi yana soke ta da jambiro, yana irji fa salli fa innaka lam tusalli, je ka sake sallah, da kai da wanda baya sallah duk ɗaya ne. Har daga ƙarshe zo ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi la uhsinu ghayraha fa allimni, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ban iya wacce tafi wannan ba, kawai koya mun. To kai ma sarandar da ya kamata ka yi kenan, kawai tafi ka koya, tafi ka koya. Amma kana da lokacin kasuwanci, in kai ɗan kasuwa ne ko Asabar da Lahadi baka hutu saboda neman duniya. Sawa'an kasuwa tana gara ba ta gara sai ka buɗe.
In ma'aikacin gwamnati ne, kullum kana safara, sai ka je ofis. Ba ta ne kuskure kake ba, amma duk ka iya waɗannan abubuwan, amma sallah baka iya ta ba? Wanda sallar dan ita aka kawo ka duniya, kasuwanci riba kafa ne fa, kura ta taka kwado. Amma ba shi ya kawo ka duniya ba fa. Sallan nan dan ita Allah ya kawo ka duniya. Ya san ne ba za ka iya yin rayuwa ba sai ka ci abinci, sai ya baka hanyoyin nema. In bai ciyar da kai ta kasuwanci ba, sai ya ciyar da kai ta wata hanya, saboda Allah ba zai halicce kai ba ka bai ciyar da kai ba. Amma sallah kai za ka yi kayanka. Allah ya ɗaukar wa bayi nauyin ya azurta su, amma bauta ya bar musu kayansu su yi da kansu. Kuma ya saukar da littattafai don su koya, ya turo annabawa don su koyar, ya tayar da malamai su koyar. In ɗan izala ne kai, malaman izala akwai masu karantar da sallah. In ɗan ɗariƙa ne kai, inda gaske kake, a malaman ɗariƙa akwai masu karantar da sallah. Je ka tsakaninka da Allah ka buɗe littafi ka ce su koya maka. Akwai wani babban malami a garin nan, ba zan faɗe shi sunansa ba, da ɗan ɗariƙa ne, da bakinsa yake gaya min, ya ce wallahi sanadiyar shigarsa ahli sunna da dawowarsa tafiyar sunna sallah. Ya ce tun da ya ga sallar da ake yi, ya ce anya ku Allah zai turo mu mai irin wannan sallar? Anya wannan sallar ita ce irin wacce annabi ya ce wallahi daga nan ya koma karanta hadisan sallah. Daga nan ya ci karo da littafin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Sifatu Salatin Nabi min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Yace sanadiyar wannan Allah ya ganar da shi sunna. Amma in za ka yi wa kanka adalci, kai ka san wata sallar da ake da ka kalla ka san ba irin ta annabi ba. Wallahi ka san wannan shiriri ta ce. Kaga mutum ya zage ya yada balance. Ce wannan sallah ce, haba da Allah. Yanzu ba wai a gaban Allah ba, ko gaban surukinka ka je kai wannan tsayuwar rigijaja. Ai bata dace ba. To ya ya kamata a tsaya a gaban Allah? Dole a koya maka. Waɗanne kalmomi ake gaida Allah, ya ake furta su, dole ka sani. In za ka je fada sai an gaya maka akwai kalmomin da ba a faɗa a gaban sarki. Akwai shigar da sai an yi ta ake zuwa gaban sarki. Yanzu ba za ka je gaban sarki babu hula ba, ka sha magana a wajen fadawa. An gaishe ka wane ka zo da kai kamar taɓarya. Ba a zuwa gaban sarki da haka. Ba a zo. To in dai sarkin duniya ba za a je kansa kamar taɓarya ba, sarkin duniya da lahira sai a je masa haka? In sarkin duniya akwai kalmomin da ake faɗa a gabansa, akwai wanda ba a faɗa. Sarkin duniya da lahira sai ya zama shi bai da ka'idar da za a gaya masa magana? Dole ne ya kamata mu yi tunani mu hankali. Amma yanzu in kai ɗan siyasa ne kana neman alfarma a wajen wani ɗan siyasa, ka san kalmomin da zaka je ka roƙe shi da su. Ko baka iya yawa excellency ba, baka taɓa zuwa makaranta ba, sai an laƙana ma ka iya. Amma fatihar da zaka gaida Allah ita ba za a laƙana ma ba, saboda baka ɗauke ta da muhimmanci ba, Allah baka ɗauke shi da muhimmanci ba. Wannan yana daga cikin abin da ya zame mana ƙalubale. Wallahi in ba mu wasa ba za mu zo duniya mu shekara 60 70 amma mu tafi a banza. Kuma shi Allah fa baya canja ka'idarsa. Ku ne za ku gyara. Ku ne za ku gyara, kuma a duniya ake gyarawa. Kar ka kuskura ka shiga ƙarƙashin ƙasa a ɗora ma tukunyar dambu baka iya ba, za ka gane kuranka. Mala'iku ba za su baka excuse ba, babu excuse. Shekara 60 fatihar da in ka dage a sati biyu ka iya ta, a baka shekara 60 baka iya ta ba. Shi yasa ƴan wuta suna kuka a cikin wuta, Allah zai ce ku ci gaba da ƙona su. Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar? Ba mu ba ku dama ba ne? Malamai suka ce duk mutumin da Allah ya raya shi shekara 40 ya gama masa uzuri. Ya gama masa uzuri. Duk wani abin da baka yi ba kana ɗan shekara 40 ba za ka yi ba, ƙarya kake yi. Shi yasa kafirai za su yi ta cewa Allah ka dawo da mu duniya mu gyara. Yace ƙarya kuke yi. Mu ba ku 40 ba ku gyara ba, sai yanzu kuke neman mu ƙara muku wata 40. Ubangiji ya ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun. Wallahi in mun dawo da su duniya haka za su sake wannan tsiyar. Maƙaryata ne, kuma jiran su za mu yi? To da haka ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu hisabi tun kafin lokacin da za a zo a yi mana. Mu yi wa kanmu da kanmu gata. A lahira ba a karatu, a duniya ne ake yi. Mala'iku ba sa gyaran tajwidi, duka suke yi in baka iya ba kawai. Ba sa gyaran sallah su ce ga yadda ake ruku, ba sa yi wannan, ba aikin su ba ne. Su kawai in kai baka yi ba ne su dake ka. Kuma dukan da suke maka ibada ce su a wajen su. Kamar kai ne ka cika da yunwa a aje maka abincin da kake sha'awa, zaka tausaya mar? Yanzu kana jin yunwa kayi kwana biyu uku baka ci ba, a aje maka tuwo, ka ji masara tana dan Allah kai haƙuri, zaka ƙyale ta?
Haka mala'ika in an aje ka a gabansa da zumma kayi wa Allah laifi ya dake ka, shi daɗi yake ji, shi ibada zai wa Allah ne ya dake ka. Shi yasa wasu malamai suka ce summun bukumun mala'iku ake nufi, ba sa ji ba sa gani, kuma ba sa misun ɗin duka fa. Ai dama in ya ganka ne ya ga ka fashe ka wage baki sai ya tausaya ba, to shi baya gani, kawai dukan yake kaiwa, kuma baya kuskurewa, kuma baya ji. Ihun ka banza ne, kai ta ihu shi bai ma ji ba, kirɓarka kawai yake yi, kuma yana bautawa Allah da wannan kirɓar. Kamar kai ne kana dukan mutum kuma ana baka albashi, zaka daina? In ka daina albashin ka tsaya zai. To haka mala'ika jibgarka yake ana bashi albashi, zai daina? Ya kamata kar mu bawa mala'iku damar su da ke mu, mu tsaya mu bi Allah, mu yi abin da za mu iya, mu koyi addinin mu. Duk abin da ba addinin ba ya zama bai kai addinin muhimmanci a wajen mu ba. Ba laifi ba ne ka zama fitaccen ɗan kasuwa amma ka iya fatiha, ka iya sallah. Ba laifi ba ne ka zama gogaggen ɗan siyasa amma ka iya fatiha, ka iya sallah. Ba laifi ba ne ka zama ƙwararren likita amma ka iya fatiha, ka iya sallah. Amma duk ka iya waɗannan sallar ce baka iya ba, ita fa ta kawo ka duniya. Wallahi kai asara, zaka gane kuranka. Duk duniya ba inda baka je ba, amma inda zaka koyi fatiha ne baka iya zuwa ba. Duk jaridar duniya in ta fito duk sati zaka saya ka karanta, amma fallan fatiha wanda bata kai rabin shafi ba ita ce ka kasa haddacewa har yanzu, ka kasa iyawa. Kuma an yi magana ka iya rashin kunya, ka iya raina malaman addini, saboda kai kana jin kana da digiri kaza, ka je kaza, ka je kaza, a banza, a banza. Duk abin da zaka iya a duniya baka iya addinin ka ba, jahili ne kai. Duk abin da zaka iya baka iya fatiha da kake maimaita ta kullun sau 17 ba, wallahi jahili ne kai, banza a banza ne. Allah ya kiyaye. Wa annaha awwalu ma yuqda fihi bainan nasi, kuma hakika jini shine farkon abin da za a fara hukunci da shi a tsakanin mutane yawmal qiyamati, a ranar tashin alqiyama. Hadisi mai lamba ta 1000, haka ne ko? Hadisi mai lamba ta 1093, hadisu Abdullahi ibn Mas'ud, hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, awwalu ma yuqda bainan nasi bid-dima, farko abin da za a fara yin hukunci tsakanin mutane a ranar tashin alkiyama junansu shine maganar jini. Da ka yi ƙoƙari a duniya kar ka mutu da jinin wani a tare da kai, kar ka mutu ka taɓa yakushin wani, kar ka mutu ka taɓa yankan wani, ballantana a ce ka kashe shi. In ba haka ba ka jefa kanka a bala'i. A ranar lahira ku ne farko wanda za a taso ƙeyarsu ku zo gaban Allah a fara muku hukunci, da ku za a buɗe gidan wuta, da an yi hukuncin ku za a fara ingizawa, sannan masu cin kuɗin mutane da zalunci su biyo baya, sannan masu cin mutuncin mutane da zalunci da ƙarya da sharri da kage da ƙazafi su biyo baya, sannan dukkan sauran masu haƙoƙi, kuma babu yafiya. Shi yasa Abdullahi dan Abba zai ce ba yadda za a ka kashe mutum kuma ka tuba, ai wanda zai yafe maka shine shi kuma ya tafi, to ya za a ku haɗu? Haka shi Abdullahi dan Abba za fitawarsa, duk mutumin da wani ya mutu ta sanadiyarsa ya kashe wani, to babu tuba, wuta ce direct. Fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Wannan shine. Da aka taɓa jinin ɗan adam yana da matuƙar haɗari. Ka zama sanadin zubar da jinin wani, ko ka zubar ko ka kashe shi, ba ƙaramin bala'i ka jefa wa kanka ba, ka jefa kanka a ciki ba. In yana da rai ka je ku warware tun yanzu. Wallahi gwanda ya kai ka kurkuku a ɗaure ka, ka gama kurkukunka a duniya, amma wallahi ka yadda ka shiga kurkukun lahira da wannan zunubi, to za ka gane kuranka. Duk zafin kurkukun duniya ana beli, a kurkukun lahira ba beli. Duk zafin kurkukun duniya zaka ci zaka sha, a lahira babu abinci. Wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Shi kansa abincin da za a baka azaba ce. A duniya kuwa in kana kurkuku, wani lokaci ma gidan kurkukun ka fi samun abinci, domin da yawa 'yan kurkuku wasu in sun fito sai su ce a aje musu kayansu za su dawo, dan a can sun fi samun abinci. Masu kai taimako da masu kai sadaka suna ɗan kaiwa, ana samun na taɓawa. Amma a lahira ka kuskura ka shiga kurkuku, ba wanda zai kai maka abinci. Ruwan gyambo za ka yi ta sha da narkakken baƙin mai tafarfasashe da ka kara shi a fuskarka, duk naman fuskar zai zube, kuma a ce sai ka sha. Mala'iku suna tsaye a kanka da guduma ta baƙin ƙarfe, suna narkakka da ita, suna sha.
Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa min wara'ihi jahannam wa yusqa bima'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusibuhu wa yatihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun ghalid. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wutar jahannama ce tana nan tana jiransa. Wa yusqa bima'in sadid, kuma za a shayar da shi da ruwan mugunya, ruwan gyambo mai ɗoyi. Allah ya ce ya tajarra'uhu, dole ya kwankwada, wala ya kadu yusibuhu, ko da ba zai iya haɗewa ba, amma za a tirsasa masa sai ya haɗe. Wa yatihi al-mautu min kulli makan mutum ba. A duniya ka sha guba ka mutu, sauƙi ka samu, domin da ka mutu makakin gubar da tsitsinka hanjin ya yanke. Amma a lahira kana shan gubar tana makaki, tana tsitsinka kayan cikinka, kuma ba mutuwa. Shine wa yatihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Sannan Allah ya ce wa min wara'ihi azabun ghaliz, kuma akwai wata azaba fa da tafi wannan tana nan, da an gama wannan ita za a shiga. Domin azaba ce mataki mataki, ba hutau. La yukhaffafu anhum al'azab wa la hum yunzarun, la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Kullama khabat zidnahum sa'ira, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayra hal yazuqul azab. Azaba ce wata na cimma wata, wata na cimma wata. Allah ya kiyaye. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabur Riqaq, babul qisas yawm al-qiyamah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.